Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau raddi ne kai tsaye na takwas da na tara a jere wanda muke yi zuwa ga maji daɗin uban daba ko kuma kare karen kuma na Gombe, ko kuma in ce amsa tambayoyin da ya ce yana da su. Muna godiya 'yan uwa masu yi mana sharing a duk lokacin da muka yi bidiyo, saƙonmu yana kaiwa inda muke buƙata. To muna neman sharing ɗin ku don saƙon ya kai inda muke buƙata ya kai. Ku yi haƙuri don samun tazara da aka yi wanda ba mu samu mun ci gaba da raddi ba ko kuma ba da amsa. Yanayi ne da abubuwan da yake bujurowa, amma in dai da rai da lafiya muna numfashi. Na yi kira ga 'yan uwa, duk wata tambaya da ya yi da Allah tura mu ita ko ta DM ɗina. Ba manyan malamanmu ba can, mu ƙanana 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 na can ƙasa za mu amsa duka wayannan tambayoyi. Bari mu danna shi tukunna mu ji 'yan uwa kafin mu biyo ta kansa mu gare shi tukunna. Malam kare na Gombe ya ce Allah ce an kama ɓarawo a sare hannu, kuma hannu tun da kana hannu ne. Shin za su sa adda ne su sare hannun tun daga nan ko ƙwaya za a yi? Na farko dai, da ni da kai da duka masu saurari, Allah bai ɗora haƙƙin hukunci akan hannayenmu ba. An kama ɓarawo za a kama shi ne a kai shi wajen hukuma ta yi bincike ta tabbatar ma ya yi satar ko bai satar ba kafin a je ga hukunci. Dan Allah ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ce ya ku wanda kuka yi imani, ku wa Allah da'a, ku wa annabi da'a biyayya. Ya Allah ce wa ulil amri minkum, akwai majibinta lamuran ku, su ne shugabanni, to za mu musu da'a. An kama ɓarawo sai a ɗauke shi a kai shi. Malam ya kawo aya yana tambaya cewa Allah ya ce cikin suratul Ma'ida, wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Allah ya ce wasariqu ɓarawo namiji, wasariqatu da ɓarauniya mace. Allah ce faqata'u aydiyahuma, ku yanke hannaye. Malam ya tambaya, to ina ne hannu tun daga nan zuwa nan, ina ne hannu? Eh, duka hannu ne ake ce masa a maganar Bahaushe ko Balarabe, amma a hannun Allah ya kasa hannayen kashi kashi kashi. Don me? Don ka gane in ya baka doka, ka gane da dokar da ya baka ina yake nufi. Wannan kuma sai ka yi tunani a cikin Alkur'ani, sai ka kalli Kur'ani za ka gane haka. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu za qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Kaga aydiyakum, Allah ce ilal marafiqi. Da Allah ya ce aydiya yi shiru, to da mun zo a lula tun daga nan za mu wanke hannun ne, tunda ta yi aidiya tun daga nan hannun aidiya. Amma Allah yana so ya nuna maka ne ake nufi da aidiya gaba ɗayan. Allah ya magana aidiya a cikin Alkur'ani, to nan shine aidiya, nan shine aidiya. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. In za a yanke hannun da Allah ya ce a yanke, in za ila marafiq, to hannun za a yanke. To Allah shi yi magana iyana. Abin da zai ƙara fito maka da wannan aya, in kai ƙasa, wa in kuntum marada aw ala safari aw jaa ahadun minkum min al-ghaib aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Aydiya, kaga an zo iya nan ake shafa, shine aidiya. Barawo da me yake yin sata? Da wayannan. An cire nan barawo ba zai sata ba. Am lahum aydin, Allah ce yabdishuna biha. Barawon da zan yake sata, to wannan hannun da shi kake damƙa, Allah ya ce a yanke. Wannan jahilci ke damun kamala kai. Na gaya muku wallahi jahili ne shi.
Bai ma gane komai. Wannan shine magana amsa na takwas. Sai na tara a cikin ayar, ya ce in an zo alola, wanke kafa za a yi ko shafa? Ya ce Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai ce Allah ce a shafi kafa, sai kuma Allah ya adafi akan cewa kuma wa arjulakum, a kafa shafa za a wanki. A'a, ba haka ba ne, wanke kafa ake yi mana. In ka kalli ayar, shi kafar ba adafi ba ne akan shafar kai, ba adafi ba ne. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhaha wa aydiya. Sai Allah ya ce in kun zo, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum. Sai ya ce wa arjula, bai ce wa arjuli ba. Da ya ce wa arjuli, to zai zama adafi ne akan bi ru'usikum, zai zama wa arjulikum. Amma sai Allah ya ce wa arjula. Da Allah ya ce arjula, to adafi ne, arjula adafi ne akan wujuha da aidiya, to haɗafi ne akan su. Wannan shine amsar ka ta tara kafin mu je ta 10 yanzu insha Allah, amma ba tare za mu sake su ba insha Allah. Sannan al'umma, muna gaya muku cewa wayannan mutanen da yardar Allah ƙarshen su ne ya zo. Suna ƙoƙarin su kange mutane ga littafin Allah, littafin da Allah ya yarda a yi addini da shi. Amma ina, su kullum burin su sai sun ɗauke ku sun kai ku inda ba ku da tsuntsu, ba ku da tarko, don Allah ba ruwansa da wayannan littattafan. Suna yi mana ƙarya, mu 'yan tatsi ne, an yi wani mutum mai tatsi ne. To mai tatsi ne ai ya riga ya shuɗe. Abin da ya aikata to yana kansa, in yi abin kirki yana kansa, in yi abin banza yana kansa. Mu ba Mai Tatsine ba, duk mutumin da ke bin Qur'ani, yake bin dokokin Alƙur'ani da Allah yake a yi, ya zama musulmi a gurinmu. Amma abin da ya je aikata wannan matsalarsa ce, ko ɗan izala ko ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a. Amma Mai Tatsine abin da ya aikata na kansa. In ya aikata abin kirki zai gani, in ya aikata abin banza ya ma riga ya gani. Abin da muke magana akai kenan. Ba mu da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da wani Mai Tatsi ne ko wani Kala Kato. Ba mu da alaƙa da kowa, mu sunan mu musulmai. Kun yi ƙarya kun ce ba ma san annabi, duniya ta gane mu ne masoyan annabi na gaskiya. Dan mu ba mu ce matan annabi suna fita kwararo ba suna yawo. Gashi a cikin Bukhari, suna fita da daddare. Aisha ta ce matan annabi suna fita. Umar bayan da bai yi da annabi ba, annabi tsare matanka, tsare matanka, annabi ya ki tsare matansa. Annabi dai na barin su suna fita, suna fita, annabi ya ki. Umar kullum yana wa annabi faɗa, annabi ya tsara matansa. Wannan addinin Allah ne, addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A ƙarya kuke. Allah sai mun gaya wa duniya Bukhari da Muslim arna ne, ƴan giya. Za mu gaya wa al'umma. Al'umma kuma na siyarin. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.